Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. Cikin wani bayani da ya hito daga jaridan Le Monde ta Faransa, wai Faransa tana so ta tattauna da Niger, har ma wai Faransa tana da niyyar ta biya Niger diyan wasu ɓanna da ta yi na mulkin mallaka. Abun ya huce haka, babban magana ce. Dai wannan bayani ya hito ne daga wani ma'aiki, ɗan aike kenan na Faransa, babban ma'aikaci ne a Majalisar Ɗinkin Duniya cikin tafiya, tunda akwai kwamiti wanda yake da magana babba a harkokin kisa da aka yi a Niger daga sojawan Faransa. To cikin bayanin ne suka ce wai wannan babban ma'aikaci na Faransa ya ce da sunan hukuman shi su suna shirye su zo su tantamna da gouvernement da hukuma tamu ta Niger, har ma su zuba ma Niger kuɗaɗe kamar diyya na abubuwan da za a yi. Amma kuma ba tare ma da zancen cewa Faransa ta yarda da cewa ta yi kisa ba kenan, ba za su ma su hito su ko nemi afuwa ba, ko su nemi gafara ba, ko su yarda su ce sun yi kisa. Maganan nan da ake kaman abun baya shiga hankalin mutum. Zancen kuɗin nan da Faransa aka ce tana so ta zuba ma Niger na mulkin mallaka ko kuma na wasu kashe-kashe da ta yi, idan ma da gaske ne ta niyyar ta zuba wasu dubunnan miliyoyikan kuɗi ga Niger, su wane ne za ta zuba ma? Kuma in an zuba ma su, cikin famin waɗanda aka kakkashe musu kakanninsu zai ta yi, ko kuma bunƙasa arzikin ƙasa za a yi da shi, ko kuma ya nema za a yi a yi aiki da waɗannan kuɗin? Sannan in Faransa tana da niyyan ta biya Niger diyan wani mugun abu da ta yi, a na menene tun da aka yi independence aka sa hukumar mu ta Niger da hukumomin Afirka Francophone gaba ɗaya suka sa hannu a yarjejeniya wanda ƙasashenmu sai sun biya ƙasar Faransa wai duka abun da aka yi mana, hanyoyi, likita, ginannuka na hukuma, lakol da sauransu, sai mun biya Faransa. Yanzu fiye da shekara 60 muna zuba ma Faransa kuɗi, ba ma san kuɗin menene ba. Menene yasa in tana da niyya bata ce ma ƙasashenmu su dakata ba, bata buƙatar wa'annan kuɗin? Menene yasa yanzu ne Faransa, bayan harkoki sun cakule mata, bayan ekonominta da kanshi ya fara shiga cikin matsala, tunda mun gani Niger ta tseda uranium kinta, kuma Niger da Mali da Burkina sun tseda zinariyansu, yaya ne yanzu Faransa wai take so ta dawo ta sasanta? Tambaya da ya kamata mu tambayi kanmu, da CNSP kin nan da suka zo ba su hana uranium kin Niger hita daga Niger ba zuwa Faransa, Faransa ta yi tunani yanzu ta zo ta ce ta zamna ta tattauna da Niger har ta zuba musu kuɗi? Idan CNSP kin nan da wannan ƙungiyoyin na IS ba su tashi suka kama kansu ba, suka ce arzikinsu kansu ne zai ma aiki, Faransa ta yi tunanin ta ce yanzu a zo a zamna a sasanta? To yanzu zancen cewa wai Faransa za ta biya diya, baka biyan diya sai tare da kayi kisa, wannan a duka ƙa'idodi haka nan ne. To yau zan yi magana bisa abu guda cikin abubuwa da yawa wanda Faransa ta yi na mugun abu na kisa, wata mission da ake kiranta Voulet Chanoine. Voulet Chanoine mutane ne guda biyu, ofisoshi ne na hukumar Faransa a shekara 1899 kenan, daidai ana shiga 1900. Wannan mission kin sun taso ne da Senegal, da sojawan ƙasar Senegal lokacin suna ma Faransa aiki, haka ne, masu harbe-harben bindiga da kuma kayayyakin yaƙi da mutane Turawa 'yan diba gari. Sun taso ne da mission na cewa su zo da wajejen daga Niger kenan har zuwa can wajejen Lake Chad, su tabbatar da cewa wurin nan ya zama wuri ne na hukumar Faransa. Voulet suna ne na mutum wanda ake kiran shi Paul Voulet, sannan kuma Julien Chanoine. Su ne suka jagoranci wannan tawagan ta sojawa da sauran ma'aikata na Faransa a cikin wani hanyar. Mutanen nan guda biyu duka a lokacin an san su da cewa mutane ne masu son kisa, har ma an ba da example kinsu na cewa mutane ne su biyu wanda wani bin har huta ma suke daga hankalinsu don su suna so su ga jini yana zuba. Cikin abubuwan da suka yi tsakanin wajejen Konni suka bi kenan har suka isa wajejen Zinder, abubuwan da suka yi na kashe-kashe a Konni kawai, Birnin Konni kawai, sai da suka kashe mutum 10,000. Kuɗi ba a ce mutum 10,000 an kashe su, ba wai dan an je hilin daga ba, hilin yaƙi, a'a. An kashe mutanen ne tunda su da suna tafiya duk ƙauyukan da suka tada, in suka samu wata resistance, in suka samu wani ja in ja daga mutanen garin, sai su tashi da su gaba ɗaya. A Birnin Konni, bayan sun yi sa'insa da Sarauniya Mango kuma ta ci nasara a wurin, daga baya shi wannan Voulet ya dawo da sojawan shi Ƙauyen nan, ko mu ce garin Konni, lokacin gari ne yana da mutane da yawa, sai da suka kashe, 'yan tarihi suka ce mutum fiye da 10,000, maza da mata, tsahi da yara, an yanyanke wasu, an ƙoƙona wasu, garin nan suka ƙare da shi. Ba nan suka tsaya ba, suka ci gaba duk inda suka tai, duk inda suka gani an samu resistance, ko kuma in suka zo ƙauye, tunda yanayin tafiyansu da suke ba wai da kayan abincinsu ba suke tafiya, a'a, duk ƙauyen da suka tadda a bisa hanya ko garin da suka tadda a bisa hanya, sai su kwashe abincin wurin, su ɗauka su yi guzuri da shi, su ci gaba da tafiyansu. To duk gari ko ƙauye ko sarkin da ya tsaya ya musu wata tangarɗa, tashi da su suke, ƙona mutane suke. Dubunnan mutane ƙasar Faransa ta kashe a cikin Niger. 'Yan tarihi suka ce a cikin Afrique de l'Ouest gaba ɗayanta, a Niger ne Faransa ta yi kisa. To ya ne wannan tarihin ba a taɓa koya mana shi a makarantunmu na Niger ba? Yayi wannan tarihin ba ma taɓa ganin wasu fina-finai ba ana yi don a tabbatar mana da cewa ga maƙiyanmu nan wanda suka zo suka kashe mana kakanninmu, kuma suke sawa mu ne muke biyan kuɗi wai na wani hanyoyi da wasu kayan banza da suka yi mana. Ya ne za a ce yau Faransa, bayan abubuwa da yawa sun ɓace mata, tana so yanzu a zo a zamna da Niger a sasanta, wai har ta biya diyya? Duk mai hankali a cikinmu ya san da cewa wannan wata sabuwar yaudara ce za su yi, su zo su yaudare mu. Zancen kuɗi, za su ce za su zuba wasu miliyarkan kuɗi ga Niger, don hukumar mu ta Niger ta ce ba ta so, sai 'yan ƙasa su ce ta ne yanzu gari ya yi zayi, ko hukuma an zuba mana kuɗi ku ce ba ku so, kenan za a sa harkan kuɗi don a tado mana wani tarzoma. Ko kuma don Faransa yanzu harkan uranium kinta yana neman ya ma ɓata mata harkokinta na kasuwanci da take na energy nuclear kin, ko kuma sai da ma nuclear ga ƙasashe saura, take so ta zo ta ƙara yaudaran mu a ƙasar mu Niger don ta samu hanyar shiga. Wani abu mu dai mun bar ma hukumar mu shi, kuma muna da yaƙini da yarda da cewa hukumar namu ta CNSP ba za su faɗa cikin ramin yaudara ba, kamar yadda hukumominmu duka gaba ɗaya na baya suka faɗa cikin wannan ramin na yaudara. Kuma daga baya ba mu ne take gyarawa ba, ƙasar Faransa ce da maƙiyanmu take gyarawa. Magana ce doguwa, magana ce babba. Ƙarin bayani zan mu riƙa kawo muku cikin abubuwa na tarihi wanda ya kamata duka ɗan Nijar ya san abun da ya faru a shekarun da suka wuce, don mu gane da cewa fa maƙiyinmu na yau nan ba sabon maƙiyi ba ne, tsohon maƙiyi ne, ya jima yana sa mu muna rayuwa cikin duhu, amma kuma da muka fara ganin haske yanzu ya canza tafiya, ya canza yaudara. Mu ƙara wayar da kanmu, mu san tarihinmu. Tarihi shi yake sawa mu kama mu gyara tafiyar mu ta gaba. Allah ya sa shugabanninmu kuma su kama su riƙe amana nan na samun inci, kar su koma su saurari wata sabuwar yaudara ga Faransa da ta yi shekara da shekaru tana yaudaran mu. Allah ya kawo mana canji a ƙasarmu, Allah ya kawo mana gyara, Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.